Hashim ya ce ni ɗin nan fa hadimin ɗan Hashim ne, hadimin manzon Allah ne. In an ce hadimi bara kenan, yaron gidanka wanda yake ma aikace aikace ba shine hadimin ba, shine ce to ni fa bara ne a gidan manzon Allah, hadimi ne gidan annabi. Wanda ya zama ku hadimin gidan manzon Allah, wannan kasaita tasa ta kai. Allah sa mu zama hadiman annabi. Yawwa, hadiman manzon Allah su ne kuma sarakuna a duniya da lahira. Sai ka zama sarki, ba yana faɗa ba hadimuka mahdumul muluki amira. Yau yake cewa ya ce shi wannan hadimin naka sarakuna ne suke mai hidima. To in ka zama hadimin annabi sai dai sarakuna sai dai su kaskanta a kanka. Na'am, sarakunan ku da na Allah da na duniya. Baka gani ba, kaga bawon Allah ya bayyana, amma manya manya manyan auliya ɗazun na ko da safe na dinga tunanin haka. Kaga manya manyan bayan Allah, waliyai, malamai wanda ba son zuciya a tare da su, sun sallama wani bawan Allah. Kai ka san da magana, ba haka kawai ba, ba haka kawai ba. Ka ga malami taƙi mai tsantseni ya ga wani ya sallama masa kuma a cikin addini, ya yarda jagoransa ne cikin Allah da manzan Allah, ba haka kawai ba. Saboda haka kai wanda kake ba haka ba, kai ba ta zancen ka ake ba. Yanzu malaman ƙasar nan namu da suka gabata, Allah ya saka musu da alheri, taƙawa a gurinsu, tsantseni a gurinsu, in kana jin lamarinsu, irin Shoman Tijani, Show Atiku, da irin Show Muhammad Saga, in kana jin tsantseninsu, amma kaga sun sallama bawan Allah, sun sallama wa shehu, kai ka san ba haka kawai ba. Yawa, Shehu Muhammad Salga, akwai fasan da wani jikan Shehu Tijani ya zo garin nan, sai ya aika a kirawo shi, sai bai samu zuwa ba. Gashi lokacin kusan duk malaman garin nan almajiransa ne. Da aka ce ya sai ya ce to ai kayansa ne guda biyu, wadda yake zaman karatu da ita da kuma wadda kamar ran juma'a zai sa, to duk sai suka yi dauɗa, kuma gashi za a koma karatu. Aka tsaya ana wanke su, ya ari mayafin matarsa ya ɗaure jikinsa su bushe ya sa sannan ya to. Da aka je a ga masa yi shiru, shine ta handi kaya ƙwaya uku sababbi ya bashi, ya ce wannan ta zama ta zaman karatu, wannan kuma ta kamar juma'a, wannan kuma ko za a je ɗaurin aure ko wani abu ya bashi. Ya ce ni kuma wannan taka ta jikinka da kake zaman karatu da ita ina so ka ban ita. Da ya bashi ya tafi da ita can fas, da zai rasu ya yi bacci ya ce ai mallaka fani da ita, yana ta rufi da wannan riga. Irin wa'annan ne fa malaman ƙasar nan, irinsu ne fa, irinsu ne fa. Amma da suka ga shehu kaga sun sallama masa, ba su yi son zuciya ba, alheri suka gani. Yawa, kasan shi kuma dai inda alheri yake, kamar yadda aka ce ita aljanna an kewaye ta da abubuwa na makarihu. To kaga sai hijabi sai sa mutum shi duk abin da kai duba da idan nafsu, to za ka yi inkarinsa. Yanzu wasu ba suna nan ba sun faɗa wa hadisan manzon Allah, suna ganin kuskuren sahabbai, wasu kuma sai ga kuma janibin ahlul bait suke batawa, wasu ma Allah ba su ƙyale shi ba. To duk duba mutum yake da son zuciya da idan nafsu. Shi ko duk abin da ka dube shi da son zuciyarka da shahawarka da ranka, sai ya ma yadda kake so, yadda ya tsare a cikin hankalinka, ko menene za ka yi inkarinsa. Duk abin da ka yi duba da idon na shahawarka, idan kanka, da irin tsarin kanka, da irin ma'aunin kanka, to za ka ƙi shi. Ko mahaifinka ne ka yi duba da idan kanka sai ka ƙi shi. Ba wai da ido na taslimi na gaskiya na yarda na aminci ba. To Allah kiyaye mu.